الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله.
يومنا ranar Alhamis, watan Ramadan yana da kwana 6, 1446 hijiriya, kuma yau muna 6 ga watan uku, shekara ta 2025 miladiya. A wannan farfajiya ta masallacin Unguwar Rogo, headquarters ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa reshen jihar Sokoto, muke ƙaddamar da majalisinmu na biyar na tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muke yi a wannan waje, wanda muna cikin Suratu Yusuf. Mun gama da aya ta 29, yau za mu tashi aya ta 30 tare da alaramma a Abdurrashid Sulaiman hafizahullah. Bismillah.
وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين.
To muna, idan ba a manta ba, muna magana akan tarihin Annabi Yusuf. Mun zo daidai inda Annabi Yusuf alaihi salam suka girko da gudu ishi da wannan mata, matar wannan sarki, domin fita daga gidan. Bayan ta kukkulla ƙofa, yana ta bubbuɗewa har suka gamu da mijinta a bakin ƙofa, inda ta yi maza ta riga Annabi Yusuf tambaya cewa menene sakamakon wanda ya nufi iyalanka da mummunan abu? Ai kawai ko dai a tsare shi a gidan maza, ko kuma a yi masa azaba mai raɗaɗi, shine a yi masa duka. Ƙarshe har aka zo aka yi shari'a tsakaninsu, aka gane cewa ita ce ba ta da gaskiya. To an ce da Annabi Yusuf alaihi salam ya manta da wannan magana, kada ya bari jama'a su sani. Amma duk da haka, san shi irin wannan labari baya ɓuya. Wa qala niswatun fil madinati, sai mata a cikin gari suka dinga yama ɗiɗi da magana, suka dinga ɗaukar zancen suna kaiwa wurare daban-daban. To abinda suke cewa shine imra'atul azizi turawidu fataha an nafsihi, lallai fa matar ransa ya daɗe wannan, in ya tabbata cewa shine shugaban 'yan doka na Misira baki ɗaya, to matarsa tana neman wannan matashi da yake gidanta an nafsihi domin ya yi lalata da ita. Wannan shine labarin da suke yadawa. To duk wanda ya sai ce qad shaghafaha hubban, lallai sansa, lallai ƙaunarsa ta lulluɓe zuciyarta, hubban, saboda tsabagen bege nasa. Inna lanaraha fi dalalin mubin, lalle mu muna ganin wannan mata tana cikin bata wanda yake bayyananne. Wannan shine abin da take faɗa, abin da mata suke faɗa. Kuma dama yawanci magana in har ta koma hannun iyayenmu mata, to Allah ne kaɗai zai mata geji, domin mata su ne suka fi kowa iya yaɗa labari. Duk sanda aka haɗu a wuraren da akan haɗu, to in ba wasa ba sai an tattauna wannan abu. Niswa ismu jam'in ne wanda ba shi da mufradi na asali, ba shi da mufradi a cikin lafazinsa. Mufradinsa sai dai a nemo shi a wata kalma, almar'a. Wa qala niswatun, kuma an ce qala ba a ce qulna ba, saboda asalin ka'idar a jumhur na Larabawa baki ɗaya, idan aka kawo fi'ili to ana yin ifradin sa, fa'ilin da yake nuna cewa mutane da yawa ne ko ba da yawa ba ne. Da haka idan mutum ɗaya ne zaka ce ƙala rajulun, idan mutane biyu ne ƙala rajulani, kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani, ƙala rajulani, mutane biyu sun faɗa. Idan kuma mutane da yawa ne ƙala rijalun, ba a ce ƙalu rijalun ba. Haka idan mata ne ma za a ce ƙala niswatun. Idan banda ƙabila ɗaya Ko kuma banda kabila ɗaya kenan a cikin kabilun Azd, Azdu Shanu'a, su ne suka dage suka ce a dole sai dai ya zama fi'ilin yayi daidai da fa'ilin. Da haka ba za a ce qala niswatun ba a wajen Qur'ani, sai dai a ce qulna niswatun, qala rajulun, qala rajulani, qalu rijalun. Su ake cewa akalunul baragis. Suka ce gashi nan ma Allah ya ce a Ubangiji subhanahu ta'ala yake cewa wa hasibu alla takuna fitnatun fa'amu wa sammu thumma taba Allahu alaihim thumma amu wa sammu kathirun minhum. Sai ka ce amu kathirun, gashi an ce an yi jam'in fi'ili saboda fa'ilin jam'i ne. Kuma suka ce gashi a hadisi yawan manzo Allah subhanahu ce yata'aqabuna fikum mala'ikatun bil-layl, yata'aqabuna, ba ce yata'aqabu fikum. Amma dai wannan gaskiya nadir ne, yuhka wala yuqasu alayhi wa nadiru la hukma la. Wa qala niswatun fil Madinati. To fil Madinati din a cikin garin Misra kenan, inda wannan matar take rayuwa, saboda a nan abin ya faru. Imra'atul azizi turawidu fataha. Fataha wannan ya ƙara fito mana da cewa a lokacin Annabi Yusuf alaihi salam yana nan a farkon shekarunsa na ƙuruciya da kuma samartaka. Turawidu fataha an nafsihi qad shaghafaha hubba. Wannan qad shaghafaha ɗin nan, fi'ilin shaghafaha asali ma'khuzun ne min al-ismul jami, shine ash-shighaf. Ash-shighaf kuma asalin sa abin da yake nufi shine abin da yake lulluɓe zuciya, yake rufe zuciya baki ɗaya. Da haka takadirin zancen shine a lallai Annabi Yusuf ya rufe zuciyarta, kyawunsa da kyawun halittarsa ya rufe zuciyarsa, don haka ta kamu da sansa, ta kamu da sansa, ta shiga wani irin yanayi na magagin soyayya da bege. Inna lanara fi dalalin mubin, haƙiƙa mu muna ganin cewa tana cikin bata, ai fi mukhalafati tariqis sawab, ta bar tafarki madaidaici, ba haka aka san mace ba, ballantana kuma ke mace mai aji, kuma shi wannan yaron ki ne, yaron gidanki ne, amma kuma ki neme shi. Na'am. Falamma sami'at.
فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله، وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم.
Falamma sami'at bi makarihinna, lokacin da ta ji wannan makircin da suke kulla mata na bayanin ingiza mutane akan a zarge ta akan halin da take ciki, to sai ta fahimci ba su mata uzuri ba. Arsalat ilaihinna, sai ta aika musu. To daga ji wayanda ta aika wa ɗin irin wayanda idan aka taɓa su ne an taɓa ragowar mutanen garin gaba ɗaya. Wataƙila kamar a idan siyasa ce sai a ce to a kira woman leader ta ƙasa baki ɗaya, ita kuma ta gayyato manya-manyan women leaders na jihohi, misali in kamar a yanzu da kenan. Sannan kuma a kira mai magana da yawun matan kowace unguwa, a kirawo mai kaza, a kirawo wakiliyar kaza, duka sai aka tara su. Arsalat ilaihinna, ta aika musu su zo. Wa atadat lahunna muttaka'an, kuma sai ta tanadar musu muttaka'an, wata karaga wadda idan aka zo za a zauna a karagar, a nan za a ci abin da aka kawo. Sai malamai suka ce a nan an ambaci muttaka'an ne, amma ana nufin ba wai iya muttaka ɗin ba, iya karagar da za a kishingida ba ne. Ma'ana at-ta'amu wash-sharabu wal-muttaka.
A'addat lahunna at-ta'ama wash-sharaba wal-muttaka. Al-muttaka asluhu mahallul ittika. Shi kuma al-ittika din shine kishingida, jalsatun qaribatun min al-ittija. Ita dai ba kwanciya bace ba kuma zama ba ne ba. Wannan shine sai zama a galibi idan za a ci abinci ci na kasaita, to akan ɗan kishingida, musamman idan abin da za a ci ɗin wa'insu abubuwa ne masu sauƙin ci kamar kayan marmari da sauransu. To atadat lahunna muttaka'an, ta tanadan musu wurin zama da kishingida ta yadda da an kawo abin da za a ci ci za a yi kawai. Ta shirya musu abinci. Wa atat kulla wahidatin minhunna sikinan, sannan sai ta ba wa kowace ɗaya daga cikin waɗannan matan da suka zo ta ba su wuƙa domin yanka naman da za a ci a wurin ko kuma domin yanka kayan marmari. Ga su a kishingiɗe kuma ga abin yanka. To ƙur'ani ya ninke mana ambatan mai ta kawo ɗin, amma dai lallai an kawo wani abu. Mu bayan an kawo wani abu a lokacin Annabi Yusuf baya gidan. Wa qalat wa atat kullu wahidatin minhunna sikinan wa qalat tukhruj alayhin. Sai ta je ta ce da Annabi Yusuf, ukhruj, fito daga inda kake, wadkhul alaihinna. An shafe udkhul, sai aka kawo harfu jarrin da yake ta'addi zuwa udkhul din, shine ala. Dakhala alaihi idan ya je ya same shi. Amma kharaja ba a cewa kharaja alaihi kuma ana nufin ya taho inda yake. Asalin kharaja alaihi shine idan ya daina masa da'a. Al-khawarij yakhrujuna ala al-hukumati ash-shar'iyya. Kaga wato su khawarij suna yin bore, an ce kharaja alaihi ya masa bore kenan. Amma idan ya zama a nan a Qur'ani ga kharaja kuma ga ala, to lalle an cikin sawa kharaja din ma'anar a fi'ilin dakhala. Ukhruj, fito daga inda kake, wadkhul alaihinna, ka shiga inda suke, fito ka huce ta inda suke. Annabi Yusuf alaihi salam ya amsa wannan umarni da ta bashi, ya zo ya huce. Falan mara ainihu, lokacin da wannan matan suka ga Annabi Yusuf, akbarnahu, sai suka girmama al'amarinsa saboda kyawunsa da kuma nutsuwarsa da kuma haibarsa da kwarjininsa. Gaba ɗaya sai waɗannan suka haɗu suka daki zukatansu, sai suka yi abin da a yaransu da kuma a al'adarsu haka ake idan an ga mutum. Kamar yanzu misali a nan, yanzu idan babban mutum ya taho, ai yadda kake yi idan ka nuna cewa babba ne, sai ka ɗaga hannunka, sai ka dunkula hannunka kai masa jinjina, alamar cewa babba ne kenan. To su ma akbarnahu, sai suka yi abin da da gani kai ka san wato abu ne na girmama wanda ya isa a girmama. Wa qatta'na aydiyahunna, to sai suka shagala wajen kanna Annabi Yusuf, ba sun mamanta cewa akwai wuƙaƙe a hannunsu da abin da za su yayyanka, sai suka dinga yayyanke hannayensu. Wa qulna, suna ƙarawa da faɗin cewa hasha lillahi, tsarki ya tabbata ga Ubangiji subhanahu wata'ala, muna tsarkake Allah subhanahu wata'ala ga barin dukkan abin da bai cancance shi ba. Shine wahidi yake cewa ma'ana hasha lillahi sara Yusufu fi hashan, ai fi nahiyatin mimma qurifa bihi. Wato Annabi Yusuf yana can nesa da abin da ake cewa yayi, domin labari biyu aka fito da shi cewa Annabi Yusuf ya neme ta taki, wani labarin kuma yana cewa ita ta neme shi. Da suka gan shi sai suka tabbatar da cewa wannan ya fi ƙarfin ya neme ta, sai dai a neme shi. Da aka suka ce hasha lillahi, tsarki ya tabbata ga Ubangiji tare da damar da yake da ita ta tsare wannan bawan gaburan a ce shi zai nemi wannan matar, ba yadda za a ce shi ya neme ta. Ma haza bashara, ai wannan ma ba mutum ba ne. In haza illa malakun karim, wannan fa ba wani ba ne face mala'ika wanda yake babba. Wannan abin da suka faɗa ya nuna a aƙidar su ƙibɗawa Akwai tunanin cewa akwai wasu halittu da Allah ya yi su masu tashi sama ko a sama, waɗanda suke da kyawu, waɗanda suke ce musu mala'iku. Inda kun ga a lokacin ba addini, ba musulunci a garin, domin sai zuwan Annabi Yusuf aka samu addini a garin. To amma su a iya tunaninsu dama a fitrarsu suna da wani tunani na cewa akwai waɗansu halittu a sama kyawawa masu tashi suna kaiwa suna komowa, sunansu mala'ika, mala'iku. Wanda kuma Balarabe ya saba, ko bai taɓa ganin abu ba, to idan yana da kyau sai ya ƙirƙiri wani abu ya jingina shi zuwa gare shi. In kuma abu ya cika muni, shi ma zai iya jingina ƙirƙirar wani abu mai muni sai ya jingina shi zuwa gare shi. Wannan shi ne abin da malaman tafsiri suka faɗa cewa wato sun jingina halittar Annabi Yusuf zuwa ga mala'iku saboda abin da ya ɗarsu a zuciyarsu cewa mala'iku kyawawa ne. Kuma kowace al'umma tana da inda take kallon abubuwa. Shi yanzu Bahaushe a iya tarihinsa ya dai san dai ba a ganin mala'ika, tunda bai taɓa jin an ce ga mala'ika an gan shi ba. Amma a aƙidarsa yana ganin cewa ba abin da ya kai mala'ika girma. Kamar yadda da yake a musulunci, za ka gana ka in ka koma cikin adabinsa da kuma nau'o'i na azancinsa da maganganunsa. Bahaushe yana da karin magana ne da ya akan mala'ika? Yana da shi, yana da azanci ma. Gaji Bahaushe ya ce rigiji gamji, sai ce aljani ya ga mala'ika. Wanda shi kansa aljanin da ya ga mala'ika ya ce rigiji gamji. Kuma kaga aljani dai ai kaga shi babba ne dai a wajen Bahaushe. To amma shi kansa da ya ga mala'ika ya san cewa lallai ya yi gani. To wannan su ma irin abin da yake ransu kenan suka faɗi haka. In abu yana da kyau sai a jingina shi zuwa ga mala'ika. Kuma har yanzu akwai al'ummatan da suke yin haka, ko a turanci in abu yayi kyau sai a ce beautiful angel. A gaya wa ya musamman yara ƙanana kyawawa, ko mata ko maza, sai kaga ana ce musu angel. Amma kan ka ɗauka cewa wai mala'ika ne na aƙidanmu wanda Allah ya yi su, wanda su ba maza ba mata ba, Allah ya yi su da haske, kuma sannan ya yi su a matsayin jakadu da Allah yake turo wa manzanni, ya rarraba musu ayyuka iri daban-daban. Mu wannan mun yi imani da su, sun fi ƙarfin abin da ake sifantawa a zahiri. Ko da zukata sun yi wahami sun ga cewa abu kaza mala'ika ne, to wataƙila dai yana da alaƙa da iya tunaninsu da kuma su abin da suke tunani a matsayin cewa shine mala'ika, amma dai ba shine mala'ika ba. Haka zalika idan abu ya kai matuƙa wajen muni, shi ma kuma sai a siffanta shi da wani abu daban. Kamar shaidan, ai ba a taɓa ganin shaidan ba, amma duk da haka Balarabe in ya ga abu ya kai muni sai ya siffanta shi da shaidan. Yake cewa a zalika khairun nuzulan am shajaratu zaqqum inna ja'alnaha fitnatan lidh-dhalimin innaha shajaratun takhruju fi asli al-jahim tal'uha ka'annahu ru'usu shayatin. Hudar ita wannan bishiyar yadda ka san kawuna na shaidanu. Wa ya taɓa ganin shaidan bare ya ga kanunsa? Ba wanda ya taɓa gani. Haka Ibn Qais zai siffanta wata wuka tasa da yake tafa da ita, irin babarbariyar wukan nan da zaka ga mutum yana laƙe ta a ƙugunsa, musamman mafarauta ko wani abu haka. Saboda haka sai shi Ibn Qais sai siffanta ta da wato kamar haƙora ne, kamar zaga ce ta fatalwa. Wa ta ganin fatalwa? Yake cewa fa asbahtu ma'shuqan wa asbaha ba'luha alayhi alqitamu sayyi'a adh-dhanni wal bali yaghittu ghatit al-bakr shudda khinaquhu liyaqtulani wal mar'u laysa biqattali ayaqtuluni wal mishrafi madaji'i wa masnunatun zurqun ka'an yabi aghwali. Yace ayaqtuluni, ya isa ya kashe ni, wal mishrafi madaji'i, bayan manya-manyan masu kiran masharifa da su nake tada kaina in zan kwanta bacci, wa masnunatun zurqun, da wa'yansu wuƙaƙe masu kaifi, zurqun baƙaƙe. Zurqun a nan ba shuɗaye ba, baƙaƙe, saboda in baƙi ya baƙi ba sai ga yana yin wani shuɗi-shuɗi, kamar yadda Allah ya ce wa nashirul mujrimina ila jahannama wala wa nashirul mujrimina yawma idhin zurqa.
يوم ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا.
Wancan kenan, wa nahshurul mujrimina yawma idhin zurqa, za mu tashi mujrimai ranar alkiyama zurqan, idanunsu baƙaƙe irin a nan zurq jam'u Azraq kenan. To ya ce wa masnunatun zurqun Ka'an ya bi agwali, idan ka ga wannan wuƙar yadda ka san haƙorin fatalwa, to ya taɓa ganin fatalwa ma dai kai ka san inda za a ganta to mummuna ce. To haka shi ma wannan inda za a ga mala'ika to shi ma kyan wannan zai yi. Ma haza bashara, wannan ma ce ta'amalu amalu laisa, in haza illa malakun karim, lalle wannan mala'ika ne a cikin mala'ikun ma manya. Saboda a iya tunaninsu ko da mala'ikan ne ma ya kamata ya zama shi ne ma babba a cikin mala'iku, kamar a ce ko shugaban mala'iku ko wani abu makamancin. Qalat.
قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين.
Qalat, sai ta ce fa zalikunna, to wannan din ne da kuka gan shi har kuka ruɗe kuka gigice kuka yanke hannayenku saboda ganinsa, gani na ɗan lokaci kaɗan, ba wai ya zauna a gidanku ne kwana ɗaya, sati ɗaya, wata ɗaya, wata da watanni, shekaru ba, a'a gani kuka yi masa guda ɗaya amma sai gashi kun yayyanke hannunku saboda abin kunya. Ni ko zama muka yi da shi zama na gani gashi, za a iya fita ma a banna da ni da shi a cikin gidan na kwana da kwanaki, wata da watanni, watakila shekaru ma. To fa zalikunna, shi wannan din shine allazi lumtunna ni fihi, da kuke zargi na akan na neme shi. To an ce ranar wanka ba a ɓoyen TV. Wala qad rawattuhu an nafsihi, lallai na neme shi akan ya bani kansa, ya ba da kai buri ya hau. Fasta'sam, amma sai ya kai matuƙa wajen kare kansa. Asali asama nafsahu ya kare kansa, ista'sama nafsahu kuma kaga akwai ƙari a wajen haka. Duk yadda zai yi ma ba zai bai saurare ni ba, bai ma bani fuska. Mun dawo maganar mu ta jiya, ita da kanta ta ba Annabi Yusuf shaida kyakkyawa akan cewa bai nufi aikata komai da ita ba. To wannan magana ta neman sa da na yi ban janye ba, ina nan akan bakana. Wala illam yaf'al ma amuru, idan dai kuma bai aikata abin da nake umartarsa da shi ba, in dai bai aikata abin da nake umartarsa ba, la yusjananna, to lalle sai an tsare shi a gidan kaso, lalle sai ya je gidan maza, lalle sai an kai shi gidan gyaran hali, gidan jarum, za a tsare shi a kurkuku. La yusjanan wala yakunan min as-saghirin, kuma na rantse sai ya zama cikin wulakantattu waɗanda za a ƙasƙantar a wulakantar. Na'am.
قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين.
Ƙala, sai Annabi Yusuf da ya ji wannan maganar lokacin da yake ficewa daga gidan, domin lokacin da ta gaya masa haka sai suka ce kai kwa ka tausaya mata mana, ka yi abin da take so, tunda dai ta matsa ta takura, a duba yanayinta. To sai zama yanzu matsalar ba ta ita kaɗai ba ce, ga kuma 'yan uwanta mata sun zo suna mara mata baya. Sai ce rabbi, ya Ubangiji, as-sijinu, wala a qira'ar jumhur kenan, al-qurra'u tis'a, wa qara'a Yaqub as-sijna. Qala rabbi as-sijnu ahabbu ilayya, sai zama as-sijnu mubtada ne, amma a qira'ar Yaqub kuma ko dai zama akhtaru as-sijn ko kuma inna as-sijna ahabbu ilayya mimma yad'unani ilay. Ya Ubangiji, lalle kurkukun shi na fi so akan in zaɓi abin da suke kira na zuwa gare shi na in dakata wannan mata mu saba ma. Kaga wannan ya nuna kenan da kansa shi ma Annabi Yusuf ya ƙara bawa kansa kariya akan cewa lalle Wa hamma biha ɗin nan ba wai ana nufin yayi ƙoƙarin yunkurin aikata wannan aikin da ita ba ne, sai dai a fassara da yayi ƙoƙarin kare kansa, yayi ƙoƙarin ije wannan neman da ta yi masa, yayi ƙoƙarin tunkuɗe ta domin ya tsira da mutuncinsa. As-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani. As-sijn asalinsa shine gurin da ake horar da masu laifi, ko wanda mu a Hausa muna kiransa da suna kurkuku, kuma na jiro wasu sunaye da duka ana kiransu da shi. A nake karantawa a littafin Profesa Bunza, Allah ya kara masa lafiya, a cikin na ga ya kawo sunayen, kuma sai ya zama an samu arashi a littafin, wani littafi nasa, In Baka San Gari Ba Saurari Daka, a shafi na 57 in ban manta ba. Su sai na ga ya kawo sunayen gidan yari. Ai kusa ana ce masa gidan yari ko? Me yari din ne? Waye yari? Yawa, amma yari din turanci ne ko? Waye din ko yari ko assistant, wane ne wane ne? Na taɓa bincike a kansa da daɗewa amma na manta. Har na yi tambaya kamar shekara 10 kenan a Facebook, sai na samu wani mai bin diddigi ya kawo mu, ya ce wannan yari ɗin asalinsa shi mai tsaron ne, gashi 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 gashi. To sai sunan ya zama yaya. To kaso fa, me kaso, me ma'anar kaso? To amma da Hausa an ce kaso, ai ana cewa gidan kaso ko? To me kaso ɗin? Ba ta muta ba ko? Ta su ta. To me jarum kuma, waye jarum ɗin? Shi ma ana cewa gidan jarum ko? Yau dai gashi na zo da Hausa Sakkwato, ina son Sakkwata su fassara mu. To mu kuma a can yankin mu ana cewa gidan ɗan kande. Amma wataƙila yana da alaƙa da wani abu ne na musamman da ya faru a yankin ake cewa haka. To kuma ana ce masa gidan maza. Shi kuma ba saboda ba mata a ciki, ba a haɗa su ko? To amma akwai dalilin da yasa ake ce masa gidan maza. Yana da kyau mu ba wa yaranmu muhimmanci gaskiya. Yaranmu Allah ya yi shi da arziki na azanci da abubuwa da yawa. Ko larabci baicin ya zama yaren shari'a da alkur'ani, wanda muna da hujjar da za mu fifita shi akan kowane yare. Amma in baicin wannan kasancewarsa yaren shugaban mu Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma duk abin da ya rabu manzo Allah suma, to ya fi komai a wajen mu. In baicin wannan, to da zan ce gaskiya da wahala ka sami yaran da Allah ya masa arziki da jari irin na Hausa. Sai dai kai da Bahaushen ka kyala Hausar da kanka. To Allah subhanahu wataala ce sai Annabi Yusuf ya ce as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilay wa illa tasrif anni kaidahunna. Ya Ubangiji, idan baka karkatar min da wannan kaidin nasu da makircin nasu ba, asbu ilaihinna ai amil ilaihinna, na tabbatar da ba ni da ƙarfin da zan tsara kaina, zan karkata zuwa gare su. Min qaulika saba fulanun ila kaza idza mala ilayhi, idan mutum ya karkata zuwa gare shi, ila hindin saba qalbi wa hindun mithluha yusbi, ila hindin saba qalbi bi ma'ana mala qalbi kenan. Asbu ilaihinna, ya Ubangiji zan karkata zuwa gare su. Wa kun, kuma idan na karkata zuwa gare su lalle zan kasance minal jahilina, cikin waɗanda suke jahilai. Asbu ilaihinna, zan karkata zuwa gare su, wa akun minal jahilina, kuma zan zama cikin waɗanda suke jahilai, waɗanda suka jahilci haƙƙinka. Domin duk wanda ya afkawa saɓon Allah to ya jahilci haƙƙin Allah ne, ko ya jahilci asalin yadda raɗaɗin azabar Allah take, sai ya rufe idan sai ya afkawa saɓon Allah. Da haka ya Ubangiji ina roƙonka ka tsare ni, ka bani tsaro da kariya, domin ba za ka iya ba sai Allah ya tsare ka. Na'am, sai Allah ya ce
فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم.
Fastajaba lahu rabbuhu, nan Take sai Allah ubangijin shi Annabi Yusuf ɗin, tunda ta yi rabbi ya Ubangiji na, to sai Allah ya gwada maka rabbu ubangijin nasa da ya kira. Saboda Allah yana jin daɗi ka masa kirari, Allah yana jin daɗi ka yabe shi, kuma ba za ka taɓa cin waɗannan mata, domin in aka ƙyale shi da iyawarsa ɗin za su iya kai shi su baro shi. Don haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya karkatar masa da makircin waɗannan matan. Innahu huwa samiul alim. Na'am.
ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين.
To summa badalahum, sannan sai ya bayyana gare su, su waɗannan matan, ba da mara awul ayati, tare da cewa fa sun ga hujjoji bayyanannu ƙarar akan cewa Annabi Yusuf ba shi ya nemi wannan matar, ita ta neme shi. To kuma sai suke ganin cewa fa lallai barin Annabi Yusuf akwai matsala a haka. Kawai abin da ya fi shine a rufa wa matan nan asiri, shi Annabi Yusuf a tsare shi. Sai suka zartar da hukunci akan lallai sai sun tsare Annabi Yusuf hatta hin, zuwa tsawon wani lokaci tukuna, kafin nan idan magana ta lafa sai a fito da shi. Na'am.
ودخل معه السجن فتيان ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين. ودخل معه السجن فتيان قال أحدهما إني قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين.
Arani a'siru khamr. To bayan nan sai aka yi wa Annabi Yusuf hukunci akan cewa sai ya tafi gidan kurkuku, gidan yari kenan, saboda tasirin ita wannan mata. Annabi Yusuf kuma sai ya karɓi wannan ƙaddarar, sai aka kai shi kurkuku aka tsare shi, aka liƙa masa tuhumar da ya kamata a yadda da ita a tsare shi saboda ita. Wada khala ma'ahu sijina fatayan. To sai ya zama a tare da shi a cikin kurkukun kuma aka samu waɗansu matasa guda biyu, su ma sun shiga kurkukun. To sun zauna tare da Annabi Yusuf tsawon lokaci, sai suka fahimci a da yake dama asali gidan kurkuku galibi za ka ga masu ƙiriniya da marasa ji ne ake kaiwa. To amma wani ƙaddara takan iya shigar da shi gidan kurkukun. Don haka idan suka tabbatar da cewa an yanke musu hukunci, to mai hali baya fasa halinsa. Za ka ga dai kowa yana yin abin da zai ƙara fassara maka a cewa a waje ga yadda yake. To amma sai suka lura Annabi Yusuf ba shi da wannan fitinar, ba shi da wannan ƙiriniyar, kuma da ganinsa dai ba irin waɗanda nan ne wurin zamansu ba. To sai suka raɓe shi waɗannan a mutanen guda biyu. Ƙala ahaduhuma, wata rana sai ɗaya daga cikinsu ya ce masa, inni arani a'siru khamra. To su waɗannan fatayan ɗin dukkansu su biyun nan yara ne ko kuma fadawa ne ko barori ne na sarki. Ɗayansu a shi ne yake yi wa sarki aiki na matsar inabi domin ya yi masa abin sha, shi kuma ɗayan shi ne ke kawo wa sarki gurasa. To sai suka yi wani laifi a zahirin siyaƙin, sai su ma aka sarki ya fushi da su, aka yanke musu hukuncin zama a kurkuku tsawon wani lokaci. To ganin Annabi Yusuf sai suka zo kusa da shi suka ce, ɗaya daga cikin su ya ce, inni arani asiru khamra, na gani a cikin mafarki irin yadda ake gani, yadda mai bacci yake gani a mafarki, gani nan ina aikin matse inabi, ina fitar da tataccen ruwa wanda ake yin giya da shi daga inabi. Wa qala al-akharu, Shi kuma ɗayan sai ce inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan, ni kuma na yi mafarki ga nan na ɗauko gurasa a kaina, amma da na ɗauko abin mamaki ta akulu tsairu minhu, sai ga tsuntsaye suna ta tsatsaga gurasar, ita kuma gurasar tana kaina. Nabbi ina bi ta'wilihi, labarta mana fassarar waɗannan mafarkan namu guda biyu. Inna naraka minal muhsinina, lalle muna ganin ka cikin waɗanda suka iya suka ƙware wajen fassarar mafarki, ai minal mutqinina, ko kuma ya zanto inna naraka minal muhsinina, mun ganka a cikin masu kyautata zamantakewa, baka hayaniya, baka harguwa, baka yin irin abubuwan da raguwar mutane suke a kurkuku. Wannan ya nuna kenan nagartakka a ko'ina take, Allah subhanahu wata'ala yakan iya fito da ita kuma ya haska ta har ya nuna wa mutane ma suna da bukatuwa zuwa gare ka sai su zo wajenka. Na'am, sai Annabi Yusuf, sai Allah ya ce
قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما ذلكما مما علمني ربي إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون.
wattaba'tu.
واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
To lokacin da Annabi Yusuf ya ji sun yabe shi sun ce inna naraka minal muhsinin, sai ya fahimci sun fara karkatowa zuwa gare shi. To kuma ya lura cewa a cikin kurkukun nan akwai fanɗarewa Ubangiji subhanahu wata'ala. Shi kuma farkon abin da zai fara yi shine ya fara kiran mutane zuwa ga tafarkin Allah. To kuma galibi sai ka samu fuska kake yi. To ganin sun fara karkatowa zuwa gare shi har suna da wata buƙata, to sai so ya ɗan yi musu janjanin amsar ya batta a ƙarshe ya fara yi musu wa'azi da jan hankali zuwa ga tauhidi. To dole sai ya gaya musu wani abu da za su ƙara sakankancewa da shi. Sai Annabi Yusuf ya ce musu, ƙala sai ya ce la ya atikuma ta'am. Kun ga ya ku waɗannan matasa guda biyu, babu wani abin da kuka gani a cikin baccinku zan iya ba ku amsarsa. To hatta a zahiri ma la ya'tikuma ta'amun, ba wani abinci da zai zo muku illa nabba'tukuma bi ta'wilihi, face sai na gaya muku fassararsa qabla an ya'tiyakuma, kafin ya iso zuwa gare ku. Al-Imam Ibn Jarir Allah ya ji kansa da rahama, da kuma al-Imam Al-Wahidi da Ibn Kathir Allah ya ji kansa da rahama, sun tafi akan wata fassara da ta sha bamban da wannan wacce ne. Abinda suka ce shine ai la tarayani fi manamikuma ta'aman, in dai za ku yi bacci ku yi mafarki, a cikin mafarkin naku ku ga wani abinci, to hakan ba za ta faru ba illa akhbartukuma bi ta'birihi fil yaqazati qabla an yaqa, to sai na ba ku labarin abin a zahiri kafin ya faru. Wannan ita ce fassarar da waɗannan malaman suka tafi zuwa gare ta. Kuma wannan shine ra'ayin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Allah ya ji kansa da rahama, kamar da yake cikin Majmu'ul Fatawa. Wata fassara kuma wacce al-Imam al-Qurtubi da Zamakhshari a cikin al-Kashshaf da kuma al-Imam al-Alusi ko al-Alusi a cikin Ruhul Ma'ani da Jamaluddin al-Qasimi a cikin Mahasin at-Ta'wil Suka fi karkata zuwa gare ta shine ai la ya'tikuma ta'amun turzaqanihi fil yaqazati. Kun ga ba muna zaune a gidan kurkukun nan ba, za a kawo mana abinci yau, za a dafa kaza, gobe a dafa kaza. To in kun so, kafin a kawo mana abinci zan ce muku yau abu kaza za a yi, zan ce muku gobe abu kaza za a yi, qabla an yi atiya kuma kafin abincin ya zo muku. Sai ce a ashe mutumin nan yana da baiwa, ba ma iya fassara mafarki ya iya ba. To dan kasu zaci yin kansa ne sai ce zalikuma mimma allamani rabbi, wannan ikon da nake da shi yana cikin ilimin da Allah ya sanar da ni, da haka mafarkin da zan gaya muku ma Ubangiji ne ya sanar da ni, kuma zan gaya muku fassara su. Inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi, lalle ni na yi watsi da addinin mutanen da suke kafirai ne, su ba su imani da Allah ba, ba su yarda da tashin alkiyama ba, hum bil akhirati hum kafirun, sun kafirce wa tashin alkiyama. Wattaba'tu millata aba'i Ibrahima, ni na yi riko tare da bibiyar addinin kakannina, domin al'abu huna yutlaq wa yuradu bihi aljad. Aba'i Ibrahima, na bi addinin annabi Ibrahima baban kakana, kakan mahaifina, wa Ishaqa da kuma kakana mahaifin mahaifina, wa Yaquba da kuma mahaifina. Su addinin su addini ne na bautar Allah shi kadai, kuma addinin musulunci. Ma kana lana an nushrika billahi min shay'in, mu bai dace a gare mu ba, muna kan tauhidi, mu haɗa bautar Allah da wani, mu ɗau haƙƙin Allah mu ba wani. Zalika min fadlillahi alaina, wannan na ɗaya daga cikin falalar Allah da ya mana, wa alan nasi, kuma Allah ya yi wa mutane wannan falalar ma akan su kyala kowa su kama Allah, kar su ji tsoron kowa, don ba wanda ya sai cutar da kai sai in Allah ya kaddara cutar za ta same ka, ba wanda ya sai ya hana maka amfani sai in Allah ne da kansa ya hana maka. Kuma idan Allah ya buɗa maka, to ba wanda ya isa ya riƙe abin da Allah ya buɗa maka. Wannan Allah ya yi wa mutane wannan falalar su santa, kuma a saƙo ya iso zuwa gare su. Walakin na aktharan nasi la yashkuruna, sai dai da yawa daga cikin mutane la yashkuruna, ba sa gode wa Allah subhanahu wata'ala wajen miƙa masa haƙƙinsa baki ɗaya da kuma kaɗaita shi wajen tauhidi. A nan hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim daga Abu Hurairah, ta Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce an taɓa cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallama man akramun nasi, wani mutum ne ya fi kowane mutum karamci ya Rasulullah? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama sai yake cewa a atqahu, wanda ya fi kowa jin tsoron Allah. Faƙalu, sai suka ce laisa ala hadha nas'aluka ya rasulullah, ba irin wannan amsan muke so ka ba mu ta inna rubudu ba, muna so a ware mana wani mutum ɗaya wanda ya cika wannan sifar ta taƙawa. Qala, sai manzo Allah sama ce fa Yusuf, to in dai mutum ɗaya kuke so a baku, to Annabi Yusuf kenan, nabiyullah, shi annabin Allah ne, Ibnu nabiyillah, dan annabin Allah Yaquba, Ibnu nabiyillah, dan annabin Allah Ishaqu, Ibnu khalilillah, dan badadi masoyin Ubangiji Ibrahim. Kaga wattaba'tu millata aba'i Ibrahim wa Ishaqa wa Yaqub kenan. Shi yasa Annabi Ibrahim, Annabi Yusuf alaihi salam ya samu wannan sifa da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sifanta shi da ita. Walakin na aktharan nasi la yashkuruna, sai dai da yawa daga cikin mutane ba sa gode wa ni'imomin Allah, balle ma su yi imani da shi, imanin da zai ja su zuwa ga kaɗaita shi da bauta, kaɗaita jingina dukkan halitta da kuma aikace aikace da lamurra zuwa gare shi. Na'am.
يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير، أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟
Allah na fi so dai ka tsaya ko a amillah, kakka tsaya akan khair ɗin nan, sake maimaitawa.
يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله؟
A arbabun, A arbabun, a arbabun, sai ka ɗauko daga a arbabun.
أم أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟
Kaga magana ta cika kenan sosai, saboda idan ka ce a arbabun mutafarriquna khair, to ka tsaya baka tsaya inda ya dace ba. Wanda ka ɗan yi rizabin ɗin numfashin ka kai ya zama magana ta fito, sai ka sake ɗauko ta daga farko ka kai ta ƙarshe. To ya sahibai sijin. To Annabi Yusuf alaihi salam yanzu ya fara yaɗa manufa. Shi kuma ka san mai tauhidi duk inda yake aikinsa kenan. Wani malami a can wuraren ɗaya daga cikin iyayenmu da suka fara yin jami'ar Islamiyya, da aka ga yanayinsa duk inda ya shiga a aji yana koyarwa a sakandare sai ya cusa aƙida. Aka ji to wannan malamin a ɗauke shi daga Islamic studies a mayar da shi Arabic, a bashi adab. Ya ce ayya, ai kun kai aya musu ka. Nan ma kuma sai ya fara ya ce abu duk inda muka tsinci kanmu sai mun yaɗa aƙida dai sai an to da me zaka yi ba karantar da aƙida ba? Ku ga dai Annabi Yusuf a cikin kurkuku amma ya samu dama kawai ya fara yaɗa manufa. Musamman kuma wannan yana nuna cewa ya fahimci cewa wato fanɗarewa Ubangiji da bautar wani Allah ta yaɗu a cikin wa'annan mutane. Da aka sai ce ya sahibai sijin, ya ku abokaina guda biyu da muka haɗu a kurkuku. Ya kira su da suna wanda ba za su damu ba dan ya gaya musu shi. A arbabun mutafarriquna khairun amillah? Yanzu dan Allah zai yiwu a ce gumaka mutafarriquna, wayanda suke daban-daban, kowa da nasa, kowane gari da nasu, kowace shiya da nasu, wayannan gumakan gaba ɗaya an haɗa su fa baki ɗaya ba za su iya maganta abu ɗaya ba. To yanzu su ya fi cancanta a bautawa amillahul wahidul qahharu, ko kuma Allah wanda yake shi ɗaya ne baya buƙatar taimakon kowa kuma shi yake yin komai, alƙaharu wanda yake yarin jayi komai, ya bayi kowa, ya gagar kowa, shi ya kamata a bautawa, ko kuma wa'yancan gumakan wa'yanda suke daban-daban? Ya musu wannan tambayar. Na'am.
ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم، إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان.
Kaga a nan da yake magana da su sai yake cewa ya sahibai sijin, su biyu. Amma kuma da yake yanzu zai yi wa'azi ne na gama gari, to sai iltifati ya koma zuwa ga lafazin jama'a, sai ce ma ta'buduna min dunihi, Allahn da ne muku bayani yanzu na ce muku ya fi alkhairi fiye da gumaka, to fa abin da kuke bautawa ku da 'yan Misira baki ɗaya koma bayan Allahn da yake shi kaɗai ne kaɗaitacce kuma mabuwayi, ba fa wani abu kuke bautawa koma bayansa ba illa asma'an sammaitumuha, da kuke ce musu alloli sunaye ne kawai da kuka raɗa musu. Amma Allah maɗaukacin sarki, antum aba'ukum, ku da kakanninku da iyayen ku kuka kirkiri sunayen ku ce musu alloli, amma ma anzalallahu biha min sultan, Allah bai saukar da wata hujja ko dalili da yasa za a ce musu alloli ba. Dan me za ku ce za su taimaka muku su kai ku zuwa wajen Allah? Allah ne ya faɗi haka? Inil
إن الحكم إلا لله أمر ألا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
To wayanda duk kuke bautawa ba su isa su hukunta komai ba. Hukunta al'amura dai ba a wajen kowa yake ba sai a wajen Allah subhanahu wataala wanda ya cancanci a bauta masa shi kadai. Inal hukmu illa lillah, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin suratul an'am, inal hukmu illa lillah yaqussu al-haqq wa huwa khairul fasil. Amara alla ta'budu illa iyyah.
Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni akan cewa kar a bauta wa kowa sai shi kaɗai. Zalika dinul Qayyim, wannan bautar Allah ɗin shi kaɗai, tauhidin nan shine addini tabbatacce. Amma duk wani addini da babu tauhidi a cikinsa to addini ne ba na gaske ba, kuma ba za a iya zuwa wajen Allah da shi ba. Walakin na aktharan nasi la ya'lamun, sai dai da yawa daga cikin mutane ba su sani ba. Na'am.
يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه قضي الأمر الذي فيه تستفتيان.
To bayan wannan doguwar shimfiɗa sai Annabi Yusuf ya sake fuskantar su ya ce, ya ku abokaina guda biyu da muke zaune a kurkuku, ga fassarar mafarkinku. Amma ahadukuma, amma ɗaya daga cikinku da ya mafarki ya ce gashi yana matse inabi yana fitar da ruwan da ake yin giya da ita, to za a sallame shi daga kurkuku. Wasu malaman ma suka ce nan da kwana 3, kuma za a mayar da shi bakin aikinsa, zai ci gaba da aikinsa. Fa yasqi rabbahu khamra, ya ci gaba da shayar da mai gidansa wannan giya. Wa amma al-akharu, amma shi kuma ɗayan wanda ya ce ya gan shi yana ɗauke da gurasa, tsuntsaye suna ta tsatsaga gurasar a kai, shi ma za a sake shi. To amma fa shi in an sake shi nan da kwana 3 fa yuslabu, ba sakin ya koma gida ba ne ba, za a yanke masa hukuncin da za a kashe shi ta hanyar tsirewa. Idan an tsire shi kuma fata akulu tsairu min ra'sihi, sai tsuntsaye su dinga tsatsagar naman kansa. Wannan shine fassarar da Annabi Yusuf ya ba su. To ko da suka iya dawa su ce ai fa da wasa muke yi, ai wannan mafarkin ma ba mu yi shi ba. Kaga ta irin labaran hikayoyin da ake cewa ya ce wai ya yi mafarki yana kan raƙumi sai ya faɗo, sai aka ce ayya mutuwa za ka yi, sai ce sai na maƙalƙale, sai aka ce a jahannama za ka tafi, sai aka ce sai na mai ce kai mafarkin ba duka ban yi ba. A irin labaran nan da ake bayarwa na ban dariya na barkwanci. To wataƙila kaman za su dawo su yi mi'ara koma baya. Da aka ce qudiyal amru allazi fihi tastaftiyan, wannan lamarin da kuka zo kuke neman a baku amsarsa kuke fatawarsa, an fazartar da shi, haka ce za ta faru. Shi yasa masu fassara mafarki za mu yi darasi akan fassara mafarki insha Allah, la'alla mu kai shi zuwa ƙarshen mafarkin ƙarshe, tunda yanzu mun baro mafarkin farko mun zo mafarki na biyu, to mu bari a can mafarkin ƙarshe in Allah ya yarda sai mu haɗe mu yi darasi akan mafarki da fassarar mafarki, saboda al'umma suna buƙatuwa zuwa mafarki da fassarar mafarki, saboda kullum sai an yi mafarki, kullum sai an yi mafarki. Kuma mafarkin nan yana da muhimmancin da ta kai da shi ne aka shar'anta kiran sallah da muke yi ya zama ibada, kuma ta kai saboda tsananin muhimmancinsa manzo Allah sama yana yin sa ya fassara, kuma kullum sai ya tambayi sahabbansa akwai wanda ya mafarki, in akwai sai ya ba da amsa. Kullum aka idar da sallah asuba ya ce hal minkum man ra'a ru'ya. Wannan yana cikin hadisin Samurah ibn Jundub, Allah ya kare da a gare shi, inda Bukhari. To sai ce qudiyal amru alladhi fihi tastaftiyan, wannan lamari da kuka zo kuna neman a baku amsar sa an riga an zartar da shi, kuma shi ne zai faru. Don Allah ya da a karatunmu na gobe, yanzu lokaci yayi za mu gintse a nan. A karatunmu na gobe insha Allah Tabaraka wa ta'ala
Sai Bello Abdulhakim sai
za mu ci gaba mu ji me ya faru a ƙarshen al'amari tsakanin Annabi Yusuf da waɗannan bayan Allah a aya ta 42. Abinda muka faɗa dai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Yau muna da bakon malami a fadilatu al-Sheikh Al-Qari Bello Abdulkarim, a Malam Bello Abdulhakim. Insha Allah za mu gayyace shi Galadanci domin ya zo ya rufe mana da karatun Alkur'ani insha Allah Tabaraka wa ta'ala.
Galadanci.
Kafin nan kuma Yau mun waye gari da alhinin rasa ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na wannan ƙasa tamu mai albarka, a Fadilatu Sheikh Sa'id Alhassan Jingir, a ɗaya daga cikin jigajigai na malaman da'awa, wanda duk wanda ya san shi tasowarsa yana da'awa, da'awa kuma zuwa ɗaukaka addinin Allah da kuma umartar mutane wajen aikata sunna da kuma barin bid'a. Har zuwa rasuwarsa shine sa'i na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ɓangaren Sheikh Malam Sani Yahaya Jingir, kuma shine shugaban mataimakin shugaban majalisar malamai na biyu a dai ɓangaren Sheikh Malam Sani Yahaya Jingir. Ya rayu a iya saninmu da shi, wala nuzakihi ala Allah, a wajen bin Allah da kuma kiran mutane zuwa ga bin Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya karɓi ayyukansa da ya duka na alkhairi. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta masa kusakuransa. Allah maɗaukakin sarki ya ɗaukaka darajarsa a cikin almahadiyyin. Allah maɗaukakin sarki ya halifance shi a cikin abin da ya bari. Allah muna roƙonka, idan ya kasance cikin masu kyautatawa, Allah ka ƙara masa a cikin kyautatawarsa. Allah, idan ya kasance a cikin masu kusakurai, Allah Ubangiji ka kau da kai ga barin kusakuransa. Allah ka canja masa gidan da ya fi gidan da ya bari. Allah ka canja masa iyalan da ya fi iyalan da ya bari. Allah ka sanya kabarinsa ya zama rawdatan min riyadil janna. Allah ka fuskar da shi a cikin almala'il a'la. Allah muna roƙonka ka sauƙaƙa masa tambayar kabari. Allah ka laƙana masa amsarsa a harshensa. Allah ka tabbatar da shi da wato tabbatacciyar magana, ka sa shi a cikin waɗanda za su iya amsa tambayoyin da za a yi musu, ka tsare shi daga fitinar kabari. Allah ka sanya shi a aljanna. Mu kuma in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Malamanmu da suka yi mana saura, Ubangiji marasa lafiya a cikinsu, Allah ka ba su lafiya. Muna da Fadilatu Sheikh Malam Abdul Wahab Abdullah, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, yana kwance, shi ma yana fama da rashin lafiya. Muna roƙon Allah ya ba shi lafiya, Allah ya tashi kafaɗinsa, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya tashi kafaɗinsa. Bayan shi ma da dukkan sauran malaman da suke kwance suke jinya, Allah ya ba su lafiya. Malamanmu da suka riga mu gidan gaskiya kuma, Allah ya gafarta musu. Wanda kuma suke da lafiyar cikin malamanmu da jagororinmu, Allah ya tsare musu lafiyarsu, kuma Allah ya tsare mana lafiyarmu ya alkinta mana ita. Za mu kirawo a gwani Alaramma domin ya rufe mana wannan karatu. Fa ya tafaddal mashkuran ma'jura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة ويدعو الإنسان بالشر دعاء.
ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
Haka.
وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة.
الله أكبر.
وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فضلناه تبديلا.
الله أكبر. وكل شيء فصلناه.
وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
الله أكبر.
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. صدق الله العظيم. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Saka.